In mutum yana da halin ƙwarai a nan duniya zai samu yabo, kuma a lahira zai samu yabo. Kai saboda muhimmancin halin ƙwarai fa, da Allah ya tashi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da komai sai ya ce mai mai, sai Annabi ya ce wa in Allah ya ce ma Annabi wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana bisa wasu halaye kyakkyawa. Allah bai yabe shi da komai da ya kai da ya yabe shi da halayen ƙwarai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum da halayen kirki da halayen ƙwarai da yake mu'amalantar mutane yana kai darajar mai azumin yini mai sallar dare. Shi baya sallar dare, baya azumi, baya azumin nafila, amma saboda halayen shi na kirki sai ya kai haka nan. In an je Annabi sun ce bisa mizani, bisa abin awo ranar alkiyama, bancin takawa waccan da mun ka ambato cewa ka nisanci zunubai manya da ƙanana, Annabi ya ce babu abin da ya kai nauyin halayen ƙwarai. In an aza kusa za a auna ayyukan mutane, Allah ya ce wal waznu yawma idhinil haqq, lalle awo wannan yinin gaskiya ne, duk ayyukan ka na ƙwarai za a auna su, za a auna miyagu. Sai Annabi ya ce to in an auna skeli, bancin takawa da tsoron Allah babu abin da ya fi nauyi kamar halayen ƙwarai. Halayen ƙwarai ya fi sallar dare nauyi, ya fi azumin Alhamis da Atinin nauyi, ya fi tilawa nauyi, ya fi kaza. Abin da ake so, wani ya iya tilawa, ya iya karatu, ya iya sallah, ya iya kaza, amma in kai mu'amala da sai ka ce wayyo kai Allah, sai ka ce tir. To mai halayen ƙwarai wanda baya wa'ancan abubuwan kamar yadda wancan yake yi, to ya fi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Tayyib, menene halayen ƙwarai? Yanzu duk kuma sauraron mu da na ce ku faɗa mana me halayen ƙwarai, kowa zai faɗi wani, wani ya ce sadaka, wani ya ce yi ma iyaye ladabi, wani ya ce kaza, wani ya ce kyautata ma makwabci. Wa'annan duk sunan su misalai, amma akwai abin da ake ma ta'arif, definition. Halayen ƙwarai sun shige ciki gaba ɗaya abubuwa guda huɗu ne. Wa'annan abubuwan guda huɗu su ne halayen ƙwarai. In kana da ɗaya cikin su, kana da 25 cikin 100, 25%. In kana da biyu kawai gare ka cikin su, kana da 50%. In kana da uku, kana da 75%, kashi 75 cikin 100. In kana da huɗu, kana da kashi 100 cikin 100. Zaka yanzu za mu faɗi wasu abubuwa guda huɗu. Zaka kowa ya saurara da kyau, ya diba ya gani, kuma ya wa kai ne hisabi. Shin wannan abubuwan guda huɗu da su ne halin ƙwarai? Duk wanda adda su huɗu duka cikakku yana da cikakken halin ƙwarai. Amma zai yi kana da su duka ko amma guda baka da shi cikakke, guda baka da shi cikakke, guda gwargwadon ko nawa gare ka shi halin kwaranka. Duk wanda ya fika wa'annan abubuwan guda huɗu ya fika halin ƙwarai. Menene na farkon su? Ana ce mai bazalun nada, yaɗa alherinka. Wannan ya ƙunshi in mai kuɗi kake ka taimaka ma mutane da kuɗi. Ba a mai halin ƙwarai mai ruwa, ruwa ba halin ƙwarai ba ce. In kuɗi gare ka, ka taimaka ma mutane. In ilimi gare ka, ka yaɗa shi. Kana mallami ba ka karantar da kowa, ka ɓoye ilimin ka sai kai sai kai, to baka da halin ƙwarai. Duk dai ƙasa ne yanzu, bazalun nada, duk abin da gare ka. In dabara gare ka, ka ba wani dabara, ka ce wani fa na ga za ka yi kasuwanci, to amma ni fa kasuwancin nan na taɓa yi ne, kaga yadda ake samun riba, kaga yadda ba a samun riba. In ka ce bashi ai ina tsora mai ido, ina son ya ga ya rubuta ne, to baka da halin ƙwarai. Idan ƙarfi gare ka, ka yi amfani da ƙarfin wajen taimakon jama'a. Kila baka aikin komai, unguwar ku saurayi kake, sai ka ga wani abu da ke cutar ma mutane unguwar ku, wani kwatami yana wa mutane wari, sai ka je ka gyara musu kwatami. Wata abin da ake nufi na farko bazalun na da, duk abin da gare ka na iyawa da alkhairi ka taimaka ma mutane. Qur'ani ka iya, sai ka tara yaran unguwar kana koya musu tajwidi. A'a, mathematics ka iya, kaga cewa kila yan arewa yan jihar ku suna faɗuwa WAEC, suna faɗuwa maths, sai ka tara su ka dinga yi musu extra lesson. Tauhidi ka iya, shine babban abu, sai ka sa su ka koya musu kitabut tauhid. Sallah kake ganin suna yi ba daidai ba, sai ka sa musu ahlari. A'a, school fees ne ba su iya biya, kana da kuɗi sai ka biya musu school fees. A'a, wani project ne na gwamnati ya kamata a kawo unguwa, kai kana iya wa gwamna magana, kana iya wa shugaban ƙasa magana, kana iya wa ministan aikin kaza magana, sai kai mai magana sai a kawo musu wannan alkhairi. In kai kana haka, kana da 25% na halin ƙwarai, 25 cikin 100. Abinda ake so ya zan alheranka kana ba jama'a, baya son ya kasance manna'il alkhairi, kai kana hana alkhairi gaba ɗaya, alherin ka riƙe, to wannan sunanka wanda bai da halin ƙwarai. Na ɗaya kenan, 25%, 25 cikin 100. Na biyu, kaful adha, kame cutarka. Yanzu ɗazu ka yi musu sanadin alkhairi, ka koya musu karatu in karatu ne, ka ba su kuɗi in kuɗi ne, ka taimake su da ƙarfinka, ka taimake su da dubararka, to yanzu ka kame sharrinka kuma. Mai halin ƙwarai baya yarda ya cutar da wani, wai shi mai ƙarfi ne, ina buge ka wallahi, a'a baka da halin ƙwarai. Ina zagin ka baki na, a'a baka da halin ƙwarai. A'a, duk cutar ka ta hannu ce, ta baki ce, ta ido ce, kana hararan mutane in sun ganka suna jin tsoro, ba daidai ba ne, ba mai halin ƙwarai kake ba. A kana hitar da sharar gidanka ne ka watsa ta ga hanya, ina ruwanka, wanda ya zo ya ji wari, wanda ya zo ta shiga gidan makwabcinka, ta kai garkan makwabcinka, kai ba mai halin kirki ba ne.
Duk abin da a cuta ka, ko ai baka ci ko lemu, bawon kakka ajiye shi inda wani zai taka, inda wani zai taka domin ya samu matsala ko ya faɗi. Komi na rayuwarka ya kasance ka yi ƙoƙari, duk abin da a sharri ne ka yi ƙoƙari ka riƙe sharrinka. Ko takalmi an ka fito daga masallaci, mai halin ƙwarai bai take takalmin wani. Mutum an fito da masallaci aje takalmi ne, bai jin daɗi ya zo iske takalmi ne duk sun yi ƙasa, wani ya aza takalmi ne bisa nashi. To mai halin ƙwarai duk da wannan sharrin baya yi. Duk da fitowa aka yi cikin gomotso, yana ƙoƙari kada ya take wani, kada ya take kafa wani, ko ya take takalmin wani, ko ya take rigar wani. Watan kafful aza, duk sharrin ka ka riƙe abinka, ka yadda kai sharrin ka ya kai ga wani. To in kana da wannan, kana da wancan, yanzu ka samu kashi 25 guda biyu, kashi 50 cikin 100. Na uku shine ihtimalul adha, ɗaukar cutar mutane. Kakkai tsammanin mutane ba za su cutar da kai ba, a'a, ya an yi maka yafi. Kakka ce kai ramau ta fi farau farau zafi, kai ma ɗaya sai kai mai goma. Kai wallahi ƙarfi gare ka, duk wanda yadda kika sai ka faffashe mai baki akan duka ɗaya, babu kyawu. Duk wallahi baki ka iya magana, kai ma wallahi sai ka yi mai kaset, ka yi mai kaca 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 kaca. Wannan ba halin ƙwarai ba ne. A musulunci, ku tsaya ku ji, a musulunci ya yadda mutum ya rama fa. In an yi ma abu, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. In mutum ya maka bulo ɗaya, musulunci ya da kai mai bulo ɗaya. In mutum ya maka zagi ɗaya, musulunci ya da kai mai zagi ɗaya. In mutum ya maka suka ɗaya, ya da kai mai suka ɗaya. Sai Allah ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Sai ya ce wa in aqabtum fa aqibu mithla ma uqibtum bihi wala in sabartum, amma in kun yi haƙuri, lahu khairul lisabirin, shi yafi ga masu haƙuri. Don haka da wanda aka wa ya rama a musulunci bai yi laifi ba, wanda aka wa ya yafe shi kuma halin ƙwarai yayi, wani abu yayi babba yayi, abun manya ne. Don shi da Allah ya saukar da wannan ayat sai ya ce ma annabi gaba, fasbir, kai kan kai haƙuri. Shi annabi bai ramuwa. Shi annabi watan ya kai cikin halayen ƙwarai da shi bai ramuwa. Saboda ramuwa halas ne karama, amma ta ƙananan mutane ne. Ai akwai abubuwa da yawa halas ne, amma Bahaushe yana cewa ana bari halas don kunya. Wata kana kai wani mukami, kana kai wani matsayi da ka halas ne abu kaza, amma dai kai akwai kunya a ce kai halas. Mutum yayi lage, halas ne mutum yayi lage da zani, amma ka yi lage ka hito wajen ɗaurin aure, an taru ɗaurin aure, za a ɗaura auren ɗiyarka, sai a ga uban ɗiya ya hito da zani ya ɗaura shi ba, ya hito babu hulla. Sa hulla ba wajibi ba ne, ai halas ne ka hito da kanka babu hulla. Amma a ce an taru, jama'a sun taru, za a ɗaura auren ɗiyarka, sai ka zo ba hulla, ka zo da zani ɗaya ka ɗaura a wuya, kaga ai ba halas ne, amma kuma ɗa labari halas don kunya kawai. To shine ramuwa, wanda ya yi maka ya buge ka, in ka buga yadda ya buge ka daidai ka yi a musulunci, halas ne. So amma in ka ce ka yafe mai, to shikenan yanzu ka zama mai halin ƙwarai, kai kafi wanda ya rama. Wanda ya zage ka ka zagai, halas ne, yayi ma ɗaya kai mai ɗaya, amma yayi ma sai ka ƙyale, halas ne. Don annabi ya ce masu zagi guda biyu zunubi na ga wanda ya fara cikin su. Don haka halin ƙwarai shine abu na uku, ka yafe. An yi ma an cuce ka, amma ka yafe. Na huɗu, bashashatul wajhi, sakin fuska. Ya zan ko da yaushe kana wa mutane murmushi, kana wa mutane dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama sallah asuba, yana wajen da yake zamne, sai ya dinga yana ambaton Allah. Sahabbai na baya sahu sahu suna fira yau da gobe ta duniya. Sai annabi ya juyo fuska ta, sai ya musu murmushi ɗai ya ci gaba. Kawai ka dibi dan uwanka kai mai murmushi, ba irin dariyar walakanci ba, dariyar ka gare da wata matsala ba. A irin dai kawai kai mai murmushi ka saka mai fuska, daɗi gare shi. Amma ka zan abusan kam ɗarira, mace da fuska ko da yaushe ka ganka yana jin tsoro, baka da halin ƙwarai, ba mai kirki ba ne. Mai kirki shine mai sakin fuska, mai wa mutane dariya. Mai in ka yi haka, wayannan abubuwa guda huɗu, kana da halin ƙwarai 100%, 100%. Baka taɓa tuno wani abu na kirki ba ya shiga cikin wayannan abubuwan guda huɗu. Duk a mu'amalar ka da mutane, na farko bazalun na da ka ba su alkhairi. Na biyu kafful adha, ka kame cutar ka daga gare su, ka cuta musu. Na uku ihtimalul adha, ka yi haƙuri da su, ka ɗauki cutar su. Na huɗu ka sakan musu fuska. Babu abin da ya kai wannan. Duk abin da zaka tunuwa yin kaza yana ɗaya daga cikin wayannan abubuwan guda huɗu. To in kana da wayannan abubuwan guda huɗu a mu'amala da mutane, shikenan kai ka gama, kana da hali na ƙwarai.